Ramadana watan azumi ne kuma watan ibada ne ga al'umman musulmi. A wannan dalilin ne yasa a zangonmu na Me Ake Yayi muka garzayo domin mu tattauna da matasa akan yadda suke amfani da carbi, ire-iren carbi da kuma irin carbin da suka fi son amfani da shi. Ku kasance tare da mu a cikin shirin domin jin komai da komai dalla-dalla da bayani a bakin matasa, kai har ma ga masu siyar da wannan carbin. Salamu alaikum.
Aminu alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko za mu so mu san sunan malamin.
Sunana ni Mustapha Muhammad.
Malam Mustapha Muhammad. Gashi nan mun shigo shagon carbi kuma mun ga carbi kala-kala a nan gurin. Amma za mu so ka gaya mana, shin ma me amfanin carbi?
Gaskiya shi amfanin carbi, saboda a haka za a ga wani in ba carbin a hannun shi za ka je shiru ne. Amma wani in dai da akwai carbin za a ga yana yin salati ko la ilaha illallahu haka. To amma in dai ba carbin sai ga mutum ya shiru, shine amfaninsa.
A taƙaice kenan carbi yana da amfani wurin lazimi da kuma sauran addu'o'i.
Eh, gaskiya haka.
To yanzu ga dai carbi muna gani iri-iri. Shin za ka iya gaya mana bambancin ko kuma in ce ire-iren carbunan da ake da shi?
Gaskiya ire-iren carbuka suna da yawa. Kwata-kwata ma komai daɗewan mutum a harkar carbin nan ba zai ce zai ƙayyade yawan carbuka ba, saboda suna da yawa. Don da akwai lubban, a lubban dai gaskiya sun fi yawa. Saboda lubban ɗin shi ma iri-iri ne, da akwai masu tsada da akwai masu sauƙi. Sai kuma ɓangaren irin su karamba, su ma kaloli ne, da akwai masu sai masu tsada, duk kaloli ne dai, amma gaskiya kalolin lubban sun fi yawa ne a carbi.
To amma ka ga yanzu a zamanin da muke akwai wani sabon carbi da muka ga an fito da shi, ina ga irin wanda ke hannuna da kuma wanda ke hannunka. Shin meye bambancin shi wannan carbin da kuma na gargajiyan da muka sani?
Yawwa, bambancin shi wannan da na gargajiya, shi wannan abin da ya sa waɗansu ba sa so su riƙe carbi ne haka a hannu. To wani in ya riƙe shi a haka ba dole ne kowa ma ya san da akwai carbin ba, kuma zai fi nutsuwa. Misali, amma shi wannan amfanin shi wannan iya 10,000 yake, shi kuma wannan ko miliyan 1 za ka iya yi, saboda waɗannan 'yan ƙirgan yadda in mutum ya 100, in ka yi 100 duk dubu sai ka ja ɗaya duk dubu, to haka sai ga mutum ya haɗa miliyan a carbin. Wannan shi kuma iya 10,000 yake, shine bambancin wannan ɗin da na gargajiya.
To yanzu a ɓangaren matasa kuma in muka dawo ta kansu, wanne kake ganin matasa suka fi amfani da shi?
Eh, gaskiya yanzu wanda matasa suka fi amfani da shi haka carbi ƙarami suka fi amfani da shi. Ƙarami lubban kamar irin waɗannan haka da kalolinsu shine wanda suka fi amfani da shi. Amma shi wannan abin da ya sa mata ne suka fi amfani da shi, shi ya sa. Amma maza dai gaskiya sun fi amfani da irin waɗannan, sai a masa shiri, wani shiri da ake masa wanda ake cewa gausiya, musamman 'yan ɗariƙu ma haka. Shine.
To mun gode ƙwarai da gaske. Amma kuma ganin cewa muna cikin watan Ramadana, ya cinikin carbi yake?
Eh, gaskiya da watan azumi an fi cinikin carbi, saboda wani ma baya jan carbin, amma saboda azumi, saboda neman lada sai ga ya zo ya siya, wani ma sai siya da yawa. To amma gaskiya watan azumin nan an fi cinikin carbi sosai ƙwarai kuwa.
Bari mu dawo kuma kanka. Kai wani irin carbi ka fiye amfani da shi, na zamanin ne ko na gargajiyar namu?
Ni ma na fi son ƙaramin carbi. Ƙaramin carbi irin wannan na gargajiya na fi son shi.
Wannan dai da ka saka a wuyanka kenan.
Eh, kuma na fi son ɗan riƙe mai ɗan tsada haka. Kin ga kamar wannan haka.
Za ka iya gaya mana dalili me yasa?
Eh, dalili gaskiya da tun can ina sha'awar riƙe carbi mai tsada saboda yana da muhimmanci. Saboda shi in dai mai tsada ne ko da yaushe shi ko da ka zo siyarwa ne ba za ka faɗi ba, ko da yaushe in kana jan shi ƙara yin kyau yake. Kin ga kamar wannan in na siye shi tun wani lokaci haka ko 10,000, to nan gaba yana ƙara farashi ne, zan iya sayar da shi naira 15,000. Kin ji abin da ya sa.
Wato kana da riba a kai kenan idan ka tashi siyarwa.
In ka tashi siyarwa ba za ka faɗi ba, saboda shi kana jan shi ƙara kyau yake shi wannan ɗin. Ƙwarai kuwa.
To mun gode ƙwarai da gaske. Bisalam. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam hajiya.
Da farko za mu so mu san sunan malamin da sana'arsa.
To, Sunana Abdulhamid Adamu, kuma sana'ata kamar yadda kika tambaya direba ne ni.
Malam Abdulhamid, na ganka kana amfani da wannan carbin na zamani wanda ake ɗan ɗaurawa a kan hannu. Shin yaya amfaninta take a gurinka, musamman ma a watan Ramadan? Yaya kake yawan amfani da shi idan aka haɗa shi da lokacin da kuma ba watan azumi ba ne ba?
Haka ne, alhamdulillah da wannan tambaya da kika yi mun. Shi wannan carbi da ake kira counter ko carbin hannu yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda yana da bambanci da wancan carbi namu wanda muka saba da shi tun iyaye da kakanni. Wannan carbi ya zamanto kamar a zamanance, shi kullum zamani yakan zo da sabon abu, kuma idan zamani zo da sabon abu, mukan ɗauke shi mu runguma, mu ma mu bi zamani mu yi aiki da shi. Kuma wannan carbi da kike gani mai suna counter ko carbin hannu yana da bambanci ƙwarai da gaske da wancan carbi. Bambancin su kuwa shine, akwai zikirori da kake so kai wanda suke da adadi. Wannan zikirin da suke da adadi, idan ka yi amfani da wannan, za ka iya yin iyayenka, ko da wani sabga ya shigo ma cikin al'amura, za ka iya tsayawa, ka tsai da shi, ka ajiye shi, ka dawo ka ci gaba. To kin ga wancan shi ba shi da wani abin da zai tsai da shi, za ka iya manta iya adadin da ka yi kafin ka dawo mishi ka ci gaba. Amma shi wannan alhamdulillahi, kamar yadda muka san wasu zikiri da za a baka ko za ka ji a ce ana son adadi kaza, ka yi kaza, daga safe ka yi kaza ko da yamma ka yi kaza. Idan ka yi iyayenka wani abu ya shigo ma al'amuranka sai ka dakata. Amma wancan shi ba shi da wannan abun. Kin ga wannan ya zo da wani sabon salo wanda ya zo mana cikin sauƙi, wanda za mu ce zamani ya zo mana da wani abu mai sauƙi a tare da zikirorinmu da muke yi lokacin lokuta namu kowane lokaci, bare kuma a cikin Ramadana da muke zikirori daban-daban wanda suke zuwa.
Malam Abdulhamid, mun gode ƙwarai da gaske.
To, na gode Hajiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Farko za mu so mu san sunan malamin da sana'arsa.
Da farko dai sunana Murtada M. Abubakar, sannan ni edita ne.
Ok, Malam Murtala. Na ganka kana amfani da carbi irin na zamani wanda ake yawan ce masa counter. Shin za ka iya gaya mana yaya amfanin carbin nan yake? Maybe bambancin shi lokacin azumi da kuma lokacin da ba azumi ba.
Eh to, shi dai carbi kamar yadda kowa ya sani ba wani abu ba ne da ya zama farilla a addini, but amma abu ne wanda yana da kyau wajen lazimi da zai taimaka ma saboda ka rinƙa lissafi, ka san iya adadin lazimin da kake yi ko da salatin annabi ko istigfari. So yana da kyau ka yi amfani da shi saboda ka san kar ka ɓata wajen lissafi. Shi kuma wannan counter ɗin, abin da ya sa nake amfani da shi, shi ina amfani da shi ne saboda yana rage min stress wajen ɗaukan carbi mai 'ya'ya. Saboda idan na ce zan ɗauki mai 'ya'ya, yana da tsayi, sannan kuma shi zai zama kaman shi wannan idan ina amfani da shi zan iya amfani da shi, yana hannuna ma zan yi amfani da shi, ba kowa ne ya san carbi ba ne. So kamar yadda za ka ga aƙidu da yawa sun kasu kashi kashi, wasu suna kawo tawili akan riƙe carbi. So suna magana akan cewa riƙe carbi ba kyau and other things. To idan ka riƙe counter, kana amfani da counter, mutane ba za su dinga kawo irin wayannan tawilin ba. Kuma zai ɗan saving ɗinka wajen amfani da shi, wajen kar ba zai zama maka dai kaya ba wajen riƙewa. Amma kin ga kaman wancan ɗaya zai zama kaya. In kana duk wanda dai ya gani dai for instance ya san carbi ne a hannunka.
Kuma na ga wannan naka ma na daban ne, har da wani ɗan igiya a jiki. Wani ma in ya gani zai iya zata ko flash drive ne, wannan abun da ake iya storing ɗin abu a ciki. To a taƙaice dai ka fi son amfani da wannan saboda kana ganin ya fi maka sauƙi kuma ba kowa ba ne zai gane carbi kake ja ba. To shin da yaushe ka fi amfani da shi, kamar gashi mun ga cewa a cikin watan azumi ne, yaya amfanin naka yake?
Eh, ni dai carbi ko da yaushe ina amfani da shi, ba lallai sai watan azumi ba. Saboda instead of in tsaya ina wani surutan banza ko kuma in tsaya ina gulmace gulmace, to Ina ganin ya fi mun na ɗau carbin ina ɗan lazimi da shi, ina ɗan lillissafawa saboda in san iya yawan salatin da nake a rana ko kuma in san iya yawan istighfarin da nake a rana. So shi yasa na fi so ko da yaushe ya zama na kasance ina da carbi a kusa da ni.
To, mun gode, Malam Murtala.
To shikenan, na gode ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zan so in san sunan malamin da sana'arsa.
To, da farko dai sunana Ibrahim Y Ibrahim, kuma ina yin sana'ar tela kuma ina yin kasuwanci.
To, Malam Ibrahim, zan so in san, na dai ga carbi a hannunka, kuma zan so in san yaya amfanin wannan carbin naka yake a lokacin azumi da kuma lokacin da ba ranakun azumi ba.
Gaskiya ne. To, da farko dai wannan za mu iya cewa sabon carbi ne da ya zo sabon yayi a gurin mu mutanen nan. Domin da mai 'ya'ya ne wanda ake ja. To kuma sai aka zo mana da sauƙi saboda yanayi na aiki ko yanayi na hira ko yanayi dai na wasu abubuwa. In kana wani abu ko kana yi wa Annabi salati ko kana yin istighfari ko kana yin hailala, in wancan mai 'ya'ya ne za ka iya ajiye shi kuma ka manta me kai. Amma shi ko wannan da yake a ƙirga ƙirga ne, counter ne, duk abin da kai za ka, in ka ajiye shi kana dawowa kana dannawa za ka ga ya dawo inda kake.
A taƙaice wannan zai iya tuna maka da inda ka tsaya, wancan kuma idan ka ajiye in ka manta shi kenan. To, ganin cewa yanzu muna cikin watan azumi, yaya amfanin wannan counter ɗin yake a wurinka?
Yana min matuƙar amfani gaskiya, saboda ko da a cikin mutane muke muna hira, ina yi wa Annabi salati ko ina istighfari ko ina hailala da shi a hankali, muyi hira, muyi hira, saɓanin dai wancan muna hira kuma ni a zuciyata ina salati ina dannawa yana ƙirga mun abin da nake yi.
Ka fi amfani da shi kenan a cikin watan azumi?
Eh, gaskiya na fi amfani da shi saboda yawo da zuwa gurare haka. Eh, ba lallai ka ɗauki wancan dogon, amma wannan ya fi gaskiya a hannunka ba matsala.
Malam Ibrahim, mun gode ƙwarai da gaske.
Gode ni ma, na gode sosai.
To, a masu kallon mu, mun dawo, kun ga yadda shirin Matasa a 360 ya kasance na wannan satin. Me za ki ce kuma?
Da fatan duk abin da aka gani za a yi koyi da shi kuma zai amfane mu gabaki ɗaya.
Gaskiya ne, dan ana shirye-shirye masu amfani. Dan na ga a nan cikin gidan Arewa 24 ma akwai wacce take yawo da ɗan ƙaramin gele. Amma da azumin ne ɗan tura ta saka wani gele a wani hijabi har ƙasa. Yanzu masu sharan ofis ma yanzu sun huta da aiki.
To masu kallon mu, ni dai ba ruwana.
Ba ruwanki?
A duka duka dai abin da ya samu kenan a cikin azumi fa ake.
Eh.
Masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan a cikin shirin namu na wannan mako. Ku kasance da mu a mako na gaba inda za mu sake kawo muku daɗaɗɗen shirye-shirye masu ilmantarwa a cikin shirin namu na
masu kuma nishaɗantarwa. Don ni ke san duk inda nishaɗi yake ina nan. Duk da cewa a watan azumi muke, akwai ɓangaren da muka tanadar saboda masu yabon Annabi.
A to.
Dan dai a dai ɗan sha kiɗa ko ya ne.
To shi kenan. To a madadin mu da muka gabatar da shirin da kuma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen tabbatar da shirin ya iso gare ku, muke cewa a sha ruwa lafiya a kuma kasance
tare da shirin Matasa a 360 a Arewa 24.
Allah ya sa mu da alkhairi.
To amin ya rabi.